Shi.
Ka san Allah?
A'a, ban san shi ba wallahi ma
Kai ne mai sallar lamin.
Allah ya kawo kana. Yau ni
A'a, ba ka hodi. Kakin so da kai.
Maka
Ji kakin so.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa babbar magana, an kama yaron Bello Turji yanzu yanzu. Gaskiya tana ta bayyana kan maganar tsaro a Najeriya da son zuciyar malaman gwamnati. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji yadda wani malami ya tona asiri dangane da wasu malaman gwamnatin da kuma bidiyon da za mu saka muku ne yadda aka kama yaron Bello Turji bayan ya fito ya yi wani bidiyo da ya saki a kwanan nan. Kamar yadda mai sauraro ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa sai maganganu suke dangane da irin abubuwan da Bello Turji yake, gwamnati tana kallon sa. A yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotanni dangane da waɗannan labaran. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa, an kama yaron Bello Turji yanzu yanzu kamar yadda a yanzu haka bidiyon ya ta yawo a kafofin sada zumunta. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a shekaran jiya ne za mu iya cewa Bello Turji ya saki wani zazzafan bidiyo inda ya ta maganganu dangane da abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Kwatsam kuma sai aka kama yaron nasa a yau kamar yadda bidiyon ya ta yawo a kafofin sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga wannan cikakken bidiyon ka kalla kafin mu kai ga saka maka malamin da ya fito ya magana dangane da malaman gwamnati da rashin tsaron Najeriya. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kama shi.
Ka san Allah?
A'a, ban san shi ba wallahi ma
Kai ne mai sallar lamin.
Allah ya kawo kana. Yau ni
A'a, ba ka hodi. Kakin so da kai.
Maka Masta ya jawo mu.
Ji kakin so da nan.
Wane ne zawo ku? Ni ba ban da gari.
Masta.
Soja.
Eh, eh, masta.
Masa. Nan wajen ba
Kuma shi masta kaga nan yake, nan ya tashi.
Dole tashi ko mu ɗauke shi.
Ko ba gaskiya ba? Ka san duk abin da za ka yi. Masta.
To shikenan.
Masta shi ya kawo mu mastawan.
To shikenan.
Eh, ni in ban taba sani wurin Eh, kuma ni ina da manya.
Tun wanda na kama shi na kira.
Kuna ji? Kai, ku wannan, ku kwantar da hankali.
Dama ai.
Ni ina da manya.
Ka huce ko?
Ka huta. Ka huta.
Ban iya tahiya ai.
A ka huta.
Kana ji?
Ka huta, an ka huta tashi mutum ka huta.
Tashi.
Ya haƙuri Allah tashi mutum ka huta.
Ai kana ji nan dina.
Ke zafi ko?
Da
To tashin da zafi yake ka nan huta ka ji ko? Ni ne zan ce ka in ba kai ma abin da nake so.
Yawwa.
To tashi kan lallaba a hankali.
Allah ku za a bi a hankali.
Dama a hankali kada dan Allah ka kari mai wani abu tashi mutum.
Za a Ba a ƙara.
A hankali za ka riƙa tahiya. A hankali za ka riƙa tahiya ka ji ko? Ni ne zan ce ka wani gaya ma fa. Ni ne zan ce ka.
Kana ji?
Abin da nake so ka jibi nan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan cikakken bidiyo, na san cewa ka ga yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da bayyanar wannan bidiyon na kama yaron Bello Turji da aka yi. A halin yanzu mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wannan cikakken rahoto daga bakin malam ku ji abin da ya bayyana dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu akan matsalar tsaron arewa. Haka zalika kuma da malaman gwamnati. Kamar yadda a yanzu haka ya dace a ce in dai kai ɗan Najeriya ne ka tsaya ka saurari wannan bidiyo. Muna ƙara tuna maka mai sauraro ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Ga wannan cikakken bidiyo ku ji abin da malam ya bayyana dangane da wannan lamari.
Na taɓa halartar wani taro da aka gayyace da ni. Ban taɓa faɗa public ba, amma zan faɗa yanzu saboda waɗanda abin ya shafa su san zagon ƙasar da ke cikin wannan harkar. An taɓa gayyata ta taro. Abin da zai bada mamaki, taron na waɗanda ya kamata su taimaki harkar tsaro ne, amma suka gayyace mu matasan malamai waɗanda suke da murya, in sun yi magana ana saurare. Muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abin da ake so mu yi, abin da ake so mu yi shi ne mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abin da yasa suka ɗau makami zalunta su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zaluntar su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orienting al'umma akan wannan. Na biyu, mu ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kira wasu a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muka yi taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan nan 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mai ta wa'azi, muna jan hankali cewa abinda gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi, da haka mai ta kiraye kiraye shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne. To wannan taron ya ɗaga mu hankali. Idan har waɗanda su ne ya kamata su taimaki harkar tsaro,
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da wannan malami ya bayyana dangane da irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu.
amma su ne suke da wannan fikirar wai a daina ganin laifin Fulani, zalunta su aka yi yasa suka ɗau mataki, sannan ba yaƙar su za a yi ba, a kira wasu a basu mukami.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai.
Ni ina cikin ɗaiɗaiku.
Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan yadda suka ji wannan malamin ya fito ya tona asiri a kan wasu al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Wasu da yawa sun bayyana cewa wannan bidiyo da malam ya faɗa mai matuƙar amfani ne ga duk wani ɗan Najeriya, domin gaskiya ya fito ya faɗa a kan wasu abubuwa. Ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya daidaita irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan labarin da ka saurara a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.